Media yawa kenan ina ce.
Shine.
Yawwa, to kaga in ka ce kai baka ga amfanin social media ga mace ba, akwai abubuwa da dama da na zauna ne research akan su, na rubuta su. Wannan public knowledge ne ma, kowa zai iya zuwa ya bincika da sauransu, ya duba ya gani. Kaga na farko akwai opportunities na education ma mace, kaga ɗaya kenan.
Ɗaya.
Na biyu, kaga akwai entrepreneurship ta social media, mata suke zuwa.
Biyu. Suna business da yawa.
Exactly, Facebook ne, su Instagram ɗin ne da waye da sauransu. Sannan training ma, kama san ma wani wasu irin business ne suka karɓe ka, wasu irin businesses ne ba su karɓe ka ba, ta yaya za ka yi start up your businesses da waye da sauransu. Ta ina ake yi yanzu?
Ta social media.
Kai matarka ba ta business, ta ina take yi?
Tana Ta social media.
Ta social media ba? To inda babu shi fa?
Za ta yi business, zan buɗe mata shago, ta je ta zauna a shago ta yi business.
Maganan yanzu a'a, amfanin social media ɗin ake yi. Amma da social media yanzu, ina zuwa, ka bari in na gama zan baka, kai ma sai ka yi naka.
Yanzu. To wannan jinki.
Yawwa, da social media ya zo bai fi sauƙi ba? Bai kawo sauƙi sosai ba? Ma wajen business da sauransu.
Ya kawo.
Okay, so kaga banda wannan ma, sannan kaga ina akwai self expression, shi ma duk na rubuta shi. Idan ka ce kai baka ga amfanin social media ga mace ba da wa da sauransu, it's as if kaman kana zan ce kana hana, you are against mace ta zama expressive, ta expressing kanta, wanda kowa a duniya nan an bashi dama. An bashi damar expressing kanshi, akwai freedom of expression a ko ina a duniya. To amma yawwa, so amma ban sani ba ko a arewacin na Najeriya ba haka ba ne. Amma a sani na, iya sani na haka ne. Sannan kaga akwai financial independence. Through social media, in kai businesses ɗin nan da sauransu, kuɗi za su shigo mata. Za ta yi abubuwanta da ba ma sai ta kalle kamar mata ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Okay, so to dan me yasa za a yi focusing akan negative din bayan positive abubuwan sun ma fa amfani kuma sun fi yawa? Sannan kar ka manta, kai ma wancan maganan da ka faɗa, ban yi condemning cewa ka yi maganan, kai ra'ayinka ne wannan. Akwai negative aspects na social media ɗin da da sauransu, amma kuma in ka duba a ce 100%
Yawwa.
wanne ne fi rinjayen wani?
Kin san wani abu? Ni maganar da nake miki wani.
Da
Ne miki magana akan mutanenmu.
A'a, to ai yanzu su an mutanen mun ba a duniya suke ba?
Ba ni ma mana. Banni in sauka.
Mutanen mun ba a duniya suke ba?
Sai ki
Okay.
banni in sauka sai ki ruguje ni.
To, ina jin ka.
Kina ji? Yanzu kika kalli kashi 80 cikin 100 na mutanenmu da suke social media, 1% ne suke bi a cikinta. 99% mata ba business suke ba.
Ka ce 99% ba business suke yi ba.
Ba business suke ba.
Kana breaking. Kana ji na?
Kina ji na yanzu? Kina ji na?
Kana ji na? Yawwa, eh, ka ce 99.9% mene?
Ina jin ki. Kina ji na ke? Yanzu 99.9 na mutanenmu da suke social media ba business suke a cikinta ba.
Ya kai ka sani?
Na fi ki zama active a social media.
Okay, so kawai yadda ka gani kenan kawai idan ka gani a social media.
Kin yadda da wannan? Kin yadda da wannan?
Ya zan yin yadda? Ka san how active I am, ka san me da me da me nake on social media, baka sani ba.
Na sani wallahi, wallahi, wallahi.
Posting, kar ka manta post, tsaya, posting ba shi ba ne a zama active. Posting on social media ba shi ba ne zama active.
Nafi, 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 yanzu da social media dan tsaya, ai baki banda na ba ke kika tambayoyin ki ba kike jira amsa.
Zan iya tsaya mana, tsaya. To ai ni ce ka tambaye ni. A'a, ai yanzu duk Duk yana
Ke kike da amsa, ke kika yi min tambayoyi, ki bani gama amsa miki. Ko?
Okay.
Yawwa. Sannan matanmu na Hausawa, ni ina magana ne, ina magana akan matan arewacin Najeriya. Na yadda suna cikin duniya.
Okay. Okay.
Matanmu na arewacin Najeriya, in aka ce arewacin Najeriya ana magana Hausa Fulani. Ita kanta ma me social media in kika zaunar da mutum mace bata sani ba.
To tsaya yanzu, hold on.
One kenan.
Ina zuwa.
A'a, ki bari.
Bari tsaya, akwai ina da kaga wannan maganan da kai shi ma akwai wani abu makamancin haka da na rubuta da zan yanzu wannan maganan da kai ya proving din research ina abin da na gano hakan kenan. Sake maimaita abin da ka faɗa don akwai abubuwa da yawa so mutum zai iya manta su.
Na ce miki matanmu na matanmu yawancin matanmu na arewacin Najeriya
Eh, ka ce yawancin mata ba sa yi. Eh, ko? Eh,
ba su san meye ma social media ba. In ka zaunar da mutum ka ce me amfanin social media, bai sani ba.
okay, yawa, so ina ji. Eh, saboda ba su da access, ba su da access to waya, ba su da access to internet, ba su da access to everything.
Na farko
Haka ne. Ka je ka yi bincike ka duba ka gani kusan ina zuwa tsaya mana gashi nan. Ai gashi nan komai da komai ina da shi a rubuce a nan. 92%, 92% na maza su suke owning wayoyi compared to 88% na mata, sannan 37.20% na maza su suke amfani da internet, sannan 20% ne kacal na mata suke amfani da internet.
eh, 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 eh.
Sannan
A ina? A duniya ko kuma a Najeriya ko a arewa?
gashi nan a arewa, a arewan ai tun da ka ce mu tsaya arewa, a arewan za mu tsaya.
Okay, okay, okay. Eh, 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 eh.
Yanzu a arewan muke. So duk wannan maganan da kake faɗa ya proving ina right cewa kenan na cewa mata ba su da access to wayoyi, internet, menene da sauransu to even know me yawa duniya take ciki in the first place. To me ya jawo haka?
Miki tambaya?
A'a, za ka min tambayan amma amsa ni.
Abin da ya sa ya jawo haka,
Eh.
mu matanmu, kin san aka ce na farko abin da zaka fara kalla mu musulmai ne, one kenan.
Ka san menene?
Ɗan tsaya kai.
Ina jin part of tsaya. Ai abin da ya sa zan baka kai ma.
Ba za ki bar nan magana ba ai. Ba za ki bar nan magana ba kenan. A'a, to ai bin dai ba za ki bar ni ki magana ba, ba za ki fahimce ni ba.
Abin da ya part of abin da ya tsaya part of abin da ya jawo mana wancan hayaniyan ma ko a wancan lokacin kenan, me yasa ba za mu ni kaga tun farko ma kwata kwata a hiran da aka yi, dakata, dakata, ina son katse ka ne, ina son katse ka ne kafin ka kawo wannan magana ciki, saboda haka kai ma a wancan lokaci ina so ka sani ni musulma ce cike da baya ma na sani.
Ba za ki fahimce ni ba. Banni tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji, tsaya ki ji. Dan Allah ki saurare ni. Ni kwa na sani.
Amma yawa so yanzu ba maganan addini muke yi ba, mu ajiye shi a gefe tukuna, wannan shi ba za ma a taɓa shi ba saboda ni kwata-kwata ma ban taɓa shi ba, ban ma taɓa wannan gefen ba, ban ma je wannan side ɗin ba saboda ba ma conversation ɗin ba kenan.
Yanzu ki bar ni, ki bari, bar ni in faɗa.
So me yasa, wait, me yasa always idan an fara magana, in an fara maganan social issues sai kun kawo shi ciki? Shi babban abu ne mai zaman kanshi wanda shi ba a ma taɓa shi. Social issues ne wannan, it's a social issue.
Sai mun kawo me?
Ka gane? So haɗa wancan da wannan da kuke yi shi duk shi ne yake jawo wannan misinformation ɗin da sauransu. Mu tsaya akan abin da muke, duk mun sani, ka sani, na sani, ba sai ka faɗa ba, mu musulmai ne, amma social issue ne wannan, mu tsaya akan shi, mu yi maganan shi, mu yi maganan shi, because kana haɗo shi ciki dole ba za ma mu haɗa shi da komai ba.
To yanzu ita mace ɗan saurara niki, ɗan saurara niki, ɗan saurara.
Saboda shi addini ba za ma ka haɗa shi da komai ba.
Ni ba za ki saurare ni ba?
Na saurari ka, cewa maka nake kar ka haɗa kawai.
Ba za ki
Yawwa.
tsaya ki ji, ita fa mace a rayuwa tana duk abin da take da shi tana da limit.
Ka san menene? I don't think za mu samu common ground.
Ki saurare ni mana, akwai a tsaya ki ji.
Ina jin ka.
Nake ji, ita mace da abu kaza ba za mu fahimci juna, kin gane? Amma ki saurare ni ki ji, ita mace ko me za ta yi a rayuwa, Nafisa, tana da limit. Haka ne?
Dukkan mu ba wanda ba ni kaɗai ba. Akwai mutanen da ma maybe za ki ga ma malamai ne, kuma matan su na business kuma a social media. Misali nake miki maganar nan. Kin gane? Amma aka ce social media a arewacin mu na Najeriya, za ki ga mutanen mu a arewacin mu na Najeriya, kina ji ko? Za ki ga in ana magana abun nan ne gabaki ɗaya, ita social media ma ba mu iya ta ba. Saboda na farko ba abin da yanzu misali in ke kanki yanzu na tsaye da ke na ce ki lissafa min mutum 10 da kika san suna kwakwaran business a social media, ba za ki faɗa ba. Kin gane? To mutanen mu
To jama'a, mu tsaya mu ɗan ƙaru da wannan.
Na ji ka ce kai entirely kai baka ma ga amfanin social media ma mace ba. Me yasa mace ta shigo conversation ɗin nan? Because na ga in general ake magana, so why, like, why mace?
Eh, abin da yasa na ce mace shine matanmu yawanci namu. Na ce matanmu, ina magana kamar matanmu na musulmai da arewacin Najeriya.
Okay.
Kin gane? So su gabaki ɗaya social media su ma ba wani abin alheri a ciki. Kin san me yasa na ce babu abin alheri a ciki? Su yarinya ce za ga ta fito, ita ba tsirara ba, ita ba da kaya a jikinta ba. Yarinya ce za ga ta fito tana kunduma ashar, tana zage-zage, tana waye, ta sa ɗamammun kaya tana zage-zage. Kuma ita wannan mata fa wai take tunanin fa wai wani ya taso daga wani gurin ya zo ya aure ta.
Yanzu tsaya, dakata.
A zaune nake ma.
Na sani. Hold on. So in na fahimce ka. Okay, so now dan mace ta tashi, ta je social media, ta yi muskace zage-zage da waye da sauransu. Shi kenan ba za a aure ta ba kenan, ko kuma ba ta kai aure ta ba? Ban gane abin da kake nufi.
Ni ba zan aure ta ba.
Okay, kai ba za ka aure ta ba, me yasa?
Kuma saboda na farko yanzu misali kawai an ɗauki yarinya tana zage-zage ko ta sa jikinta, rabin jikinta ya fito, ana ganin jikinta. Sai ka zo, sai Allah ya ba, sai ka zo ka aure ta, ko ka haihu, yau aka wayi gari ɗanka maybe Allah ya yi shi wani gawurtaccen malami ne, ko kuma maybe wani babban mutum ne a ƙasa, maybe ɗanka yana da future, yana son ya zama zai harkar siyasa.
Wani abu.
Ka gane abin da nake nufi? So idan aka tashi, idan aka rasa ta abin da za a yaƙe shi, za a ɗauko wancan abin na babarsa, sai a attaching ɗinsa da shi, sai a yi masa abin nan. An taɓa yin haka. So although dai lokacin muna yara, amma dai ba wai yara can can ba, na sani. Akwai mutumin da ɗan majalisa ne yake sifika. I faɗi shekaru, ya ƙarya shekaru. Da aka tashi, kaga lokacin ma ba social media, sai aka ɗauko katin ɗaurin auren babarsa ma bai kai wannan shekarun ba. To ina gan kuma yanzu da duk abin da kai yana nan a ajiye, kawai sai aka ɗauko, sai aka ce, sai aka ɗauko, kawai sai aka ce, sai aka zo da aka tashi za a yi wa ɗanka yarfe ya tsaya takarar gwamna ko ya zama wani gawurtaccen malami, sai aka ɗauko wannan abin kawai sai aka ce ka ga babarka. Ko idan wanda yake abokin takararsa ko abokin karawa sai ya tashi zai yaƙe shi, ba zai yaƙe shi da wannan abin ne. So lokacin da ɗanka ya zo ya ce maka, "Baba, dama haka babata take," kana da amsar da zaka bashi? Shin a matsayin, ina zuwa, kar kai magana, a matsayinka na uba, kai kaɗai kake da haƙƙi akan ‘ya'yanka ko kuma ‘ya'yanka na da haƙƙi akan ka, ka nema musu uwa ta gari?
Duka ne. Yayanka na da haƙƙi a kanka ka nema musu uwa ta gari. Question ɗin a nan shine, me uwa ta garin? Okay, mu al'umma ce mai al'adu da addini. But we can't take that away from northern Nigeria.
Of course.
And the traditions ne kuma wanda sun fi shekara 500 ana yin su.
Ana fama.
So ba mu al'adunmu ba kasafai ba ne ake so a ga mace ta fito tana misali yin wani abubuwan baɗala ne za a kira su, baɗala ne, abubuwa ne na, amma ana ganin wani lokaci mukan ɗan wuce gona da iri when we look at muna amfani da wannan ya zama shine yardstick da zai nuna cewa a wannan ba za a aure ta ba.
Alhamdulillah, because kaga, okay, so kai yanzu zaka ce ba ka yin abin da bai dace ba, sai a ce ba za a aure ka ba kenan.
Misali.
Ni?
Eh, kai.
Ni yanzu zake faɗan abin da ne bai dace ba a social media?
A'a, tsaya mana. Ai, Misali nake yi.
Wai misali take yi.
Ka ce wai dan mace tana abin da take yi ba za ka aure ta ba. Kai ba ka yin wani abin da kai sai a ce ba za a aure ka ba kenan.
Ni ina yi.
Okay.
Ina yi. Amma in ma ina yi, ina ɓoyewa.
Sai a ce ba za a aure ka ba.
Me yasa ita bata ɓoye nata ba?
Ha, dan me za ta ɓoye? Me yasa za ka gaya mata abin da za ta yi?
Yanzu issue anan
To dan me kuma za a take tunanin kai ka taso ka zo ka neme ta?
Malama, malam, issue anan shine menene wannan abin da bai dace ba? We need to define it. Mu qualify din shi.
Yes, okay.
Menene wannan abin da bai dace ba?
Okay.
Okay, rawa ne take yi misali, ta sa waƙa wani ko kuma irin akwai wani irin abin da ake a TikTok, ka riƙa bin maganan wani, wani ne ya magana
Ai duk magana da ne maka. Eh.
Yes, kaman lip syncing hakan nan.
amma kai ka riƙa bi lip syncing, something like
Eh,
Eh.
that, ko kuma ashariya ne kamar yadda mun san wasu suna yi, wani zai fito kawai saki ashar
eh, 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 eh.
Yeah.
ba gaira babu dalili da sauran, sai wani ya ɗauka da
Sai wani ya ɗauka. Eh.
To ka tsallake wani abu a ciki.
sauransu. Okay,
Baka faɗi tsirara ba.
tsiraici.
Eh,
God.
Tsiraici sai so akwai abin da koda ba social media ba ne, ka gane ko, common sense ma na ɗan adam ya san ka fito kana zage-zage ko ka fito kana tsiraici unnecessarily, duk wannan wasu abubuwa ne.
eh, yau. Eh.
Although wasu da wannan tsiraici suke cin abinci, da nuna tsiraici nan suke cin abinci. Yes, duniya ta riga ta kai wannan matsayin da ka fahimci abin da nake nufi ai. So amma da yake mu al'umma ce masu al'ada.
Amma ita wannan ya abincin ta yake wanda take nuna tsiraici?
Ina ruwanku da ita?
A da ruwanmu mana. Da ruwanmu mana nafi.
Na zuwa, bari in gyara.
Okay, so I want to know one thing.
Yanzu ina zuwa yanzu. Eh,
Dole da ruwanmu da ita.
yawwa.
Okay.
Eh,
Kamar like I said, mu al'umma ne, we can't take that away from wannan.
eh.
In Western cultures, societies, that's acceptable. In ta yi ma za a ce, ah, to it's all right.
Yes.
She has every right to do whatever she wants to do with her life.
Ka ga kai wata magana ɗazu kace mu muna da al'adu, muna da addini.
Da addini.
Yawwa, to muna to in ka ɗauko wannan ka saka, mu bari ma mu cire addini ma yanzu. Ka gani? Addini shine dai farko, to muka cire shi muka ɗauko al'ada ta Bahaushe misali.
Yeah.
Al'ada ta Bahaushe in ita za mu kalla. Ka gani? Bahaushe yana daga cikin mutanen da suke da a'a mutanen da suka killace mace, suka daraja mace, suka mutunta mace. Kin gane abin da nake nufi?
Eh, wasu ba? Ba duka ba.
Kamar ya wasu, ban gane ba duka ba. An aka ce Bahaushe kawai ana wakili kenan. Wani Bahaushe kika gani wanda bai mutunta mace ba?
A'a.
Shi killacewa ya ce.
Killacewa, saboda Bahaushe ne zaki ji ya ɓoye matarsa.
There's difference between killacewa and kulle mace.
Kulle daban, killacewa daban.
Kin gane ai?
Okay.
In aka ce ka killace abu, ma'ana ka adana shi.
Ka adana shi.
Okay.
So yanzu kai ne kana da mata. Misali mu yawanci Hausa duk da addini ne, za ki ga cewa mutum ko irin ƙaramin gyale, ko ƙaramin gyale ya ga mace da shi zai ce mata a haka za ki fita?
A yanzu ma an dawo gaba ɗin ba hijabi kika sa ba.
Good. Sai ka ji an ce, I'm sorry to say, ba ina so ko zan yabi matata ba ko wani abu.
Again.
Jiya, shekaran jiya kafin mu taho, da ta zo za ta fita ta je gidansu. Da ta zo sai ta sa riga, sai ta sa gyale, ba ta sa hijabi ba. So rigar da ta sa mai yankakken hannu ce. Ina zaune a falo sai ta haka ta ce kai bari in je in sa mai dogon hannu. Saboda ta auna cewa ƙila in ta lullube gyalen haka jikinta zai fito. To ina ga wadda kuma ta yi haf.
To on that basis ko?
Ina kuma ga wanda ma gaba ɗaya kan abu ɗaya yake.
Ai ma kai ai shi kai dama tsirara ne, ni ba da ke nake ba, amma ina gaya miki magana abin da a ni ba da ke nake ba, ni kin ji na ce buɗe kai tun da aka fara maganan nan.
Ko? Da ni kake yi kenan. Okay. A'a, to ai kan aje ne nake so kawai bari mu shiga kawai.
A'a, ai ke ba kya buɗe jikinki haka, ba kya buɗe shi.
To.
Ta nan gurin ko kaya zaki sa kina sa mai ɗan girma, amma dai kai dama wannan ke dama kan kura ne, ba kya rufe shi.
Eh, gaskiya ne, haka ne.
So to kai ma, to kin ga kai ma kenan. Kai ke da kanki ma kafin ma in zo kanki kin faɗa. To kin ga kin san ba abu mai kyau, ke ma kin yarda ba abu mai kyau ba ne buɗe kai.
A to ai na ga hanyar ne. Of course, a'a.
To me yasa kike yi?
Ganin dama kawai.
To ba hujja bace.
Kawai dan ina so in yi ne.
A'a, saboda me?
Kuma da mu ana ce min kada in yi, zan ci gaba da yi.
To me isa yanzu ke yanzu an ce na fakakki kaza sai kin yi.
Sai na yi, eh.
To mijin da zai aure ki kuma fa ya zaki da shi?
Sai ya yi haƙuri.
Okay, so
Saboda me?
Yes.
now me, my question is this.
Sai ya yi haƙuri.
What question?
Dama in minin za ka aure ni.
Eh, zaki ce zan buɗe kai.
Of course za ka san wanda za ka aura mana, ko ba haka ba?
Okay, eh.
To,
Ke mijinki bai da iko a kanki?
me iko?
Ba zai ce kulla kanki ba?
Bari yi na yi, bari na bari.
Bari na fi kanki tashi daga nan zauna. Sai kin zauna sai ki miƙe.
Eh. To robot ce ni a ce min zauna tashi, tashi daga nan, zauna daga nan, sai ka ce robot.
Yanzu misali.
Misali a matsayin Yawwa.
Lala, let me come in here. Ka gane? Don't look at it like that, Nafisa.
No, but yanda yake magana ne sai a ce zauna a nan, sai a ce tashi.
Gane? Nobody shi maganar da yake yi shi based on
Robot ne kawai ake danna remote tashi, a danna remote zauna.
A'a, kawai sai kika ce zan fita in je guri kaza, sai ya ce a'a.
ha, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. What he's saying, inda na fahimce ka, ka gane, abin da bai dace ba, abin da zai jeopardizing image ɗinki, kimar ki a idon mutane.
Eh, eh.
Zai ce, ah, kamar misali, "Ah, Nafisa, why are you wearing riga mai short sleeve?
Haka ki fita.
Haka zaki fita da jeans da wannan nan?"
Eh, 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 eh.
Ah, to so what? Yeah, that's how I feel like it. That's the trend these days. You know what I mean?
Yeah.
So that's a no, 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 no.
Well, who said it's a no?
But the culture and the culture.
Da addini, da addinin ta ma.
Who made the culture?
Beautiful. So I like this question.
Yawa.
Who made the culture?
Yes.
Culture is dynamic. Za mu iya canja mutum ne shi ya fara culture ai. So a social media, misali, kina da, you have a message.
Yeah.
Kina da sako da kike so ki isar, and so
Yeah.
Ku yi haƙuri da Allah. Na nan ban.
shigarki maybe wasu na gani bai ba. Kin gane? Based on
Saƙo, I don't understand wani irin saƙo.
you do, let's say, okay, you
Okay, so if I'm trying to get you, kaman misali, like I'm a role model da sauransu haka na akwai mutanen da suke bi na, so wani irin saƙo nake so in isar?
yeah, definitely.
First of all, ni mutum ce, kuma ina kurakure, ina kuskure. Ni ban ba ma zan ce ni wai wani ya ɗauke ni as role model ba, because I'm not perfect.
You're perfect ba.
Kullum learning nake yi, kullum kwaɓawa nake yi, in kwaɓa nan, in kwaɓa can, in na kwaɓa, kuka je kuka kwaɓa, wannan ku kuka sani. So it's not my obligation.
Okay. Kin ma san kwaɓawa kike yi kenan kuma kike yi.
So no, it is an obligation, Nafisa.
It's not my no, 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 it's not.
Let me land. Let me say this. Let me say this to you. It is an obligation because take it or leave it, you are a role model. Because people, you have gone into sitting rooms ɗin mutane, the bedrooms ɗin mutane without them asking you to.
Ko tana so.
They ko da su suka sa kuɗi suka saya ko suka subscribing ko suka yi abin nan, but you are with them.
Yeah.
They see you as a family member. A lot of women will now say, "Ah, ga Nafisa Abdullahi ma ta yi." So you
Yeah, but I didn't ask for that. Wait, I'm just doing my thing.
this is
Ka gane?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
the thing.
I didn't ask for it.
Yes, you're doing your thing.
Baki taɓa sa ko riga ko takalmi ko wani abu mutane sun kwafa ba?
Eh. Sun kwafa. Ni na ce su kwafa?
A'a.
Yes, ke kike ce su kwafa.
No.
Ke yanzu baki da role model, baki da shi?
Do you know why I say so? What,
No.
Ba wanda yake burge ki a duniya?
No.
do okay.
No. Ba wanda zan ce wai na ɗauki abin shi wai because yayi ni ma in yi.
No,
A ina duniya gaba ɗaya ba ina muke magana a mu nan.
but everybody has a role model. Ma kowa yana da wanda yake
I don't.
Eh,
kwaikwayo.
I don't.
eh.
Okay, let me say why I say
I don't, because na san they are not perfect and ba zan ɗaura musu wannan responsibility ɗin da wai they have to be perfect so that I can be perfect too ba.
she that is because you are aware.
To me yasa ba za ki abu mai kyau ba tunda kin san mutane na bibiyar ki?
That's because you are enlightened. Let me
Ina ruwanka?
but ah, issue ma ka gane ko ranka ne.
Da ruwa na mana.
Issue ma is because ke kina da exposure din. So you can tell your right from your left. Kin san no zan bi wannan ba, zan bi wannan ba.
Yes.
But however you look at it, kina da role model. Everybody has a role model. Role modelism ba, sorry, ba wai abu ba ne zaka sa zaka ɗauki responsibility mutane.
Na gane.
I know how weighty it is for you, but yana da nauyi.
No, I get it.
But you are a role model. Akwai a lot of girls out there da ba su da wannan exposure da wannan awareness ɗin da ke da shi, so ba za su iya bambancewa ba. All they want is Nafisa Abdullahi tana burge ni. Ai actress ɗin nan kaza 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 kaza.
Yanzu wata daga yadda ta yi wannan ɗaurin ɗan kwalin wata sai ta yi irinsa.
Shikenan. This thing ya riga ya zama brand. Wannan abin kina shi kenan a lot of kuma na gaya miki ko ba wai 10, 15, 20, 100, 200.
Eh, eh, shikenan.
Ah, I'm talking to you about millions of girls across Hausa speaking world.
Na gane. I understand you.
Millions.
I duk na gane. But all I'm saying is, okay, so because I'm a role model to millions of people, that doesn't mean ni kuma a ɗaura min wannan weight ɗin nan, I have to appear a certain way.
Eh, eh.
I have to wear this because I'm a role model. I have to do this because like I'm a role model. Ni abin da nake so because I didn't say
Publicly at least.
Kina ji
You can't run
come.
idan za in abu ne da zaki fito ki nuna wa duniya,
away from it.
Eh.
ya kamata ki yi abin da yake mutane za su kalla su kwafa ɗin ya zama mai kyau. Amma abin da zaki personal ne ba a social media ba, ya kamata ki zaki in kin ga dama sabon shot ki yawon ki ma.
So but then again, I'm not a perfect human being.
Eh.
Don't forget where you are from.
Ka gane? So
Yawwa.
Nafisa kina ji?
I don't forget.
You can't you are in Nafisa, your name is Nafisa Abdullahi.
Abdullahi kuma. Abdurrahman.
That's enough.